Shi ne da yake muna cikin shirin ne sai tambayar ta faɗo mana.
Na'am, to masha Allah.
Shi auren Hassan da Fatima ɗin.
Masha Allah.
Ba a yi ba ne, ana so za a yi.
Na'am.
Shi ne sai suke so a bibiya musu ga yadda al'amarin zai kasance.
Na'am.
Kamar yadda suka turo mana.
To, auren Hassan da Fatima.
Na'am.
Idan shi yana aikin gwamnati ne.
Na'am.
Ko harkan siyasa.
Na'am.
Ko malinta ko shi'irta.
Na'am.
Yawwa, in dai ba juya kuɗi yake a kasuwa ba.
Na'am.
To auren lallai akwai alkhairi, za a samu buɗe da ɗaukaka, sai dai ba lalai ne yiwu ba.
Na'am. Na'am.
Sai an dage.
Gaskiya ne.
Yiwuwansa shine babban aiki.
Haka yake.
Insha Allah.
To alhamdulillahi, sai masu fassara ta mafarki kamar yadda suke tambaya, shi kuma mafarki aka yi da dangogin ƙwarin da suke ƙasa irin su kulɓa, irin su maciji, irin su tsaka, ƙadangare da sauransu.
Na'am. To, shi mafarki na idan mutum ya kai mafarki na kulɓa,
Na'am.
Ya mafarki na da kulɓa da tsaka, da kulɓa da tsaka da ƙadangare.
Na'am.
Da kuma maciji.
Maciji.
Dukka mafarkai ne na maƙiya.
Subhanallah.
Yawwa, idan mutum ya wa'innan mafarkan lalle ya mai da hankali, idan ba haka ba maƙiyansa za su kai shi ƙasa. Idan mutum ya mafarkin farin maciji da mesa, su wa'innan alkhairi ne.
Masha Allah.
Sannan idan mutum ya mafarkin maciji ya fita daga wani gida ya shiga wani gida a mafarki, to lalle wannan gidan da maciji ya fita a ciki, to lalle idan damuna ta zo ruwa zai iya yin ta'adi a wannan unguwa ko wannan gida. Wanda yake lallai masu zaune a wannan inda aka ga macijin ya fita, idan damuna ta zo, idan da wani gyare-gyare ko kuma so sa masu ɗan canza waje. Saboda idan ba haka ba za a iya samun wani ibtila'i da gini zai iya danna mutane.
Subhanallah.
Allah shi kyauta.
Amin ya Allah. To
Idan kuma mutum ya mafarkin maciji, mutaccen maciji, shi ma wannan mutuwan maƙiyinsa ne.
Na'am.
Maƙiyinsa ne zai bar duniya.
Subhanallah.
Idan kuma farin maciji ne, to lalle yana nuna cewa mutum yana da ruhanai.
Na'am.
Akwai ruhanai da za su hau kansa.